Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 31. Da ƙyar muka rabu da Suleiman bayan yawo da muka yi. Haka kawai na manta da wata makaranta, ina fitowa daga mota na ga Sadiq tsaye. Har kun dawo? Yau an yi lecture sosai ko? Ko da yake a wannan unguwar yau aka yi muku class ko? Ya ɗage min gira ɗaya, gabana ya faɗi, take na tuno da yadda na ga ana bina. Ashe Sadiq ne. Ban ce masa komai ba, na rufe motata. Ina ganin Sagir na saki wani lallausan murmushi. Da sauri Sadiq ya juya, nan na ga Sagir ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Mai kake yi a nan? Ko nan ɗin ma zuwa kai kai mata rashin kunyar, ko gadin ta aka baka? Cikin tsawa yake masa magana. Wani kallo Sadiq ya yi ma mai cike da tsana da sakar masa murmushin ƙeta, na dake masa gira ɗaya. Haba Sweet, ai ya wuce kai haƙuri, yaro ne, ka bar masa faɗa haka kaji, kada yaran mu su zo su ga kana yi wa uncle ɗinsu faɗa. Sai na ga Sagir ya kalle ni, ya yi min murmushin da bai kai zuci ba. Na rako su, na rungumo su, na ce mu je ko sashen su Hajja zani. Surayya na nan ta zo, shine na fito na ce ta jira ki, yanzun nan zaki dawo. Ki yi min farfesun ƙoda. Ya shafa gemun kumatuna. Na ce yes sir. Cike da kulawa na yi gaba ina waigowa. Ko kallon Sadiq bai yi ba, ya yi gaba shi ma, duk da yadda yake jin son ƙanin nasa ba tausayinsa. Sadiq girgiza kai ya cike da takaici, wato shi Nadiya take son kunsawa takaici ko shi Nadiya ta raba tsakaninsa da ɗan uwansa ko, to babu makawa shi ma sai ya raba ta da shi in dai yana numfashi. Mafarkin da take yi na haihuwa da Sagir ba za ta taɓa haihuwa ba, kuma sai ya shafa mata mummunan taban da ba za ta taɓa mantawa ba a idanuwansa. Ko gani baya yi, haka yasa ya kai ya fice daga gidan cike da tsananin takaici. Na watso ruwa na fito, na ga Surayya da wayata a hannu tana ta murmushi. Na yi galala ina kallon ta cike da mamaki. Ke murmushin me kike yi kina kallon waya? Anti, ke nake jira, gani nan na shagala da kallon guy ɗin nan. Dan Allah ki taimake ni ki haɗa ni da shi. Ina tsananin ƙaunarsa. Wallahi har mafarkinsa nake yi. Na fusgo wayar daga hannunta. Gaba na yanke ya faɗi ganin hoton wanda take kallo. Na juya na kalle ta, har yanzu blushing take yi. Wani abu na ji ya taso ya tokare min ƙirji mai kama da kishi. Nan da nan na soma ganin hazo-hazo, na jefar da wayar gefe. Ya dai anti, me yasa kika yarda wayar? Dan Allah ki yi magana, tunda dai kina da aure yanzu ne ki haɗa ni da shi. To ya rasu sun ban na ga ta yi ya dafe ƙirjinta. Ya rasu fa kika ce, Anti Nadiya? Wannan kyakkyawan ɗan balaraban wanda idanuwansa kaɗai sun isa ruɗar da budurwa, ta yaya? Na da girar sama da ta ƙasa na ce shi ya fi ƙarfin mutuwa kenan. Yana ganin a wannan duniyar akwai wanda kyawunsa ko dukiyarsa za ta sa ya kasa mutuwa? Idan lokacin sa yayi, ki ce astaghfirullah, tunda annabi ya mutu, wanda aka yi duniya da abin da ke cikinta saboda shi, to kowa zai mutu. Don haka ya cire sa daga cikin zuciyarki kawai, ya rasu, ni ma classmate ɗina ne. A sanye na ga Surayya ta share wata ƙwalla da ta taru a cikin idonta. Yanzun ya rasu. Na daka mata tsawa, jikina har rawa yake. Na ce ya rasu Surayya, kar ki tuno min da shi please. Ta sunkuyar da kai tana satar kallona. Waya ta ce ta yi ringing, za ta kai hannunta, na yi na ɗauka. Jikina na rawa, hango sunan da nasa dan na san waye. Surayya duk ta ga na sa bestie za ta yi tunanin sabuwar ƙawa ne, kuma za ta dame ni da tambaya. Su anti, yanzu ya isa ɗin ne in ya kira ake yin wofa ɗauka dan kar na riga ki magana da shi. Na ga yanzu ya fita. Murmushi na yi, na ɗauki wayar na lumshe ido. Yaya dai? Ya gajiya? Kina ina? Mai kike yi? Na kalli sashen da Surayya ke zaune, na ga ni take kallo, na harare ta na kwashe da dariya. Surayya ruwan zuma, Allah ya sa mu a danshin ku. Ta yi ƙasa da murya ta ce yanzu fa ya fita. Sai kawai ni na miƙe na yi ciki. Gani nan na yi wanka, zan ɗan dafa abin da zan ci, sannan in yi sallar magariba, na yi isha'i. Idan na yi sallah yau zan yi bacci. Ina ji ya sauke numfashi, idanuwa na na rufe. Muryar Suleiman da ta yi kaɗai tayar min da sha'awa take, ballantana in yi tozali da shi. Yanzu ba za ki magana da ni ba yau kenan? To shikenan, in na farka cikin dare za mu yi waya. Da haka ma muka ɗan taɓa hira. Na fito na samu Surayya a kicin, tare muka yi abinci. Sai bayan isha'i ta tafi. Ina maƙale da Sagir a falo, na raɗa masa a kunne. Sweet, mu je ɗaki please, wallahi ina buƙatar ka sosai kaji. Da langwaɓe kai ya tallafo fuska ta ya tsare idona da ido. Yadda idanuwansa suka ƙanƙance. Na cafke bakinsa na fara tsotsa ina roƙonsa mu je ɗaki. A sanye ya bi ni muka shiga. Tausayi na yake ji sosai. Gashi bai taɓa gani na cikin wannan yanayin ba sai yau. Haka ya haukata ni da romance, sai dai duk yadda ya so abinsa ta tashi ya gagara. Yayi yayi ya saita kwanta. Ture shi na gefe cikin wata irin murna na ce shikenan, bar shi kawai, bari na kwanta. A sarƙe ce bari na yi miki soaking clean. Na girgiza kai ina jin wani kuka na neman kwanci marata.
Ok, an fara Zoom meeting ɗin, ga nan zan shigo yanzu. Ya kashe, ya tsira min ido, ya girgiza kai, ya kashe wuta ya fice. Wani kuka nake yi mai ban tausayi, ina matse matse ga marata da ke mugun ciwo. Wayata ce ta yi haske, message na sa hannu cikin kasala na ɗauka, sunan Suleiman na gani. Da sauri na share hawayena na soma karantawa. "Hi dear, kin yi bacci ko? Na kasa bacci sakamakon ina yawan jin muryarki mai saukar min da nutsuwa. Please, idan baki bacci ba, let text, I miss you." Na karanta message ɗin ya kai sai bakwai. Murmushi ya subuce min. Na miƙe na zauna kan gadon, na shiga number sa na yi dialing. Gabana na tsananin faɗuwa. "Hello," ya ce, muryarsa ta doki dodon kunne na. Nan da nan na ji na ɗauke wuta. Limshe ido na yi, wasu hawaye masu zafi suka zubo min yayin da muryarsa ta doki dodon kunne na. "Nadiya, yaya dai, ko kin yi bacci ne? Me ya faru? Na ji kin yi shiru." Kuka ne ya ƙwace min, na rushe masa da kuka cike da damuwa. A ruɗe ya soma magana, "Me ya faru? Me ke damun ki? Faɗa min, akwai wani abu ne? Ko wannan guy ɗin ne zai cutar min da ke? Ki faɗa min, dare yayi yanzu da na zo na ganki. Bana son ganin ki cikin damuwa, kin ji?" Hannu na sa na share hawaye na, tausayinsa ya lallaɓo ni a sanye cike da shagwaɓa, murya ƙasa ƙasa na ce, "Cikina ne yake min ciwo." Ina ji ya sauke numfashi haɗe da fuskar da iska. Daga bakin sa ya ce, "It's okay, kin sha magani? Ki tashi, idan baki sha ba ki sha sai ki kwanta. Zai daina, kin ji? Gobe ai ba za ki je makaranta ba ko? Ki zauna a gida ki huta, zan zo na ganki." Ya ce cike da tausaya. Yadda yake maganar ba ƙaramin ruɗa ne yayi ba. Ya rikita ni, tsikar jikina ce kawai take tashi. Ina gyaɗa masa kai kamar yana gani na. "Sak mana Nadiya, please do as I said, kin ji? Zan zo gobe in ganki. Yanzu ma dan dare yayi ne." Na share hawayena na ce, "Zan sha kamar yadda ka ce." Muka yi sallama, na kashe wayata, na mai da kaina kan filo. Bacci ne ya ƙaurace min, tunani kawai nake yi kala-kala a wannan daren. Ga wutar sha'awa da ke ruruwa cikin zuciyata. Ɗayan ɓangaren kuwa muryar Suleiman ke yi min amsa kuwa a cikin kunne na. Ji nake yi tamkar in fasa ihu don takaici. Na daga kai na kalli agogo, ƙarfe 2 da wani abu na dare. Ina jiyo sautin muryar Sagir yana waya a falo a wannan lokacin. Na cije leɓe. Mutumin da ya ce ya dawo gida ne don ya zauna ya huta, ashe ba haka ba ne. Gashi ƙiri-ƙiri na kasa samun satisfaction a wajensa. Menene matsala? Na tambayi kaina, na miƙe zumbur na zauna, tunowa da yadda bananarsa ke langwaɓewa da zarar mun fara kwanciyar aure. To ko dai asiri aka yi mana? Da dafe kaina, kai waye zai mana asiri? Ina da wani maƙiyi ne ko shi yana da shi? Zuciyata ta bani amsa da baki da wani maƙiyin da ya wuce Sadiq zai iya muku asiri. Na rushe da kuka. Ashe daga falo ya jiyo sautin kuka na, a guje ya faɗo cikin ɗakin yana ƙoƙarin hayowa gadon, ko kashe wayar bai yi ba ya rungume ni a jikinsa. "Nadiya, lafiya? Menene yake faruwa? Wani abu na yi miki ciwo ne?" Lokaci ɗaya ya jero mun waɗannan tambayoyin. Na lumshe ido, ga babban ciwo nan a tare da kai Sagir, wanda bana samu ban samun cikakkiyar kulawa. Yana shafa kaina ya riƙe ni da kyau. "Look, faɗa min menene damuwarki? Gaya min, kina da wanda ya fi ni ne?" Na girgiza masa kai na ce, muryata na sakewa, "Kai ni kaina ne yake min ciwo, shine na kasa bacci." Cikin shagwaɓa na kenan. "To bari na baki magani, ina zuwa. Kar ki kuka, kin ji? Jira ni." Yadda yake tarairaya ta tamkar wata yarinya ƙarama. Haka ya ɗauko magani da ruwa ya kawo min na sha. Ya gyara kwanciya ya rungume ni tsam a jikinsa. Ina sauke ajiyar zuciya, haka bacci ɓarawo ya sace ni. Sai wajen asuba da na tashi ban gansa ba, na yi tsaki. A nan ana sana'a ana fitowa na gansa sanye da milk colour ɗin jallabiya akan dadduma yana addu'a. Jikina ya sanyi, na zarge shi, ashe ba haka ba ne. Da safe bayan na shirya tsaf, na yi kwalliya sosai, na sa wata doguwar riga ta ƙananan kaya ta bi jikina ta kwanta sosai. A hips ɗina sun fito. Ina zaune shigo daga sashen su Hajiya yake, fuskar sa a ɗaure. "Lafiya yayi Sagir, menene yake faruwa? Ya na ganka haka?" Zama yi ina kallon sa yadda yake kallo na. Yana yi min magana amma ya kasa, sai da na ƙara tambayar sa sannan ya ce, "Tafiya ce ta kama ni, sai dai ban ji daɗin yadda ban cika miki sati biyun ki ba. Kwana 9 kawai ne. Sai na ji wani ras, ko ba komai ina ganin sa ina jin daɗi. Sannan ɗan romance ɗin nan yana rage min zafi." Cije leɓe na yi na ce, "To me ya faru kuma? Daga can ne aka kira ka?" Ya sauko daga kujerar ya dawo kusa da ni ya riƙo hannuna. Ga mamaki na sai na ga idonsa sun cicciko da hawaye. "Nadiya, bana son na tafi na barki, wallahi ina son ki. Kasance kusa da ni, na nema su Hajji akan ki bani ki bi ni can sun ƙi. Wai daga aure zan ɗauke musu ke har na tafi da ke, tunda na ce musu ba ko da lafiya jiya da daddare, cewa suke ko ciki ne da ke. Ni kuma na san kina da ciki, ai ni zan fara sani." Yana maganar yana kallon ƙwayar idona. Yana so ya hango damuwa, sai dai na ƙi bashi damar haka.
Tausayin sa yasa na haɗiye nawa kukan, na lallashe sa sosai har sai da na ga ya samu kwanciyar hankali. Sannan na tambaye sa, yanzu in ka tafi sai yaushe? Yadda na yi maganar ba ƙaramin tausayi na bashi ba. Ya yi shiru, sannan da ƙyar ya ce, akwai contract da aka bani, shine zan gudanar na tsawon wata 6 haka. Zumbur na miƙe ina gyaɗa kai, ido na suka ciko da hawaye, na koma gefe na tsaya. Wata 6, wata 6 fa kace, yanzu ba zan ganka ba sai nan da wata 6. Rungume ni yana kissing ɗina yana shafa jikina. Zan zo, kar ki ji komai, ko da kwana 2 in rinƙa yi miki. Ina komawa, ni ma ba zan taɓa bari in yi wata ɗaya ko biyu ba tare da na ganki ba. Ke ce sanyin idaniyata. Da ƙyar ya lallashe ni na haƙura ina zuba masa shagwaɓa. A haka muka ɗan taɓa soyayya, da kaina na haɗa masa kayansa. Jikina babu ƙwari muka fito falo. Zama yana daddanna waya. Minti ɗaya na ji wayata message ya shigo. A sanye ya ɗago jajayen idanunsa cike da damuwa ya ce, na turo miki miliyan 1 a account ɗinki na buƙatunki, idan akwai buƙatar wani abu kar ki ɓoye min, you should let me know. Baki buɗe nake kallon sa ina mamakin wani irin kuɗi haka Sagir yake da shi. Kafin in yi magana ya rungume ni tsam a jikinsa yana bubbuga bayana. Cijewa kawai na yi, ko kasa fita na raka sa na kasa. Haka ya fita shi ma jiki babu ƙwari. Kuka sosai nake yi bayan fitarsa kamar raina zai fita. Wace irin rayuwa ce wannan nake ciki? Kiran da ya shigo wayata ne yasa na tsagaita da kukan. Bestie na gani a fuskar wayar, na tsura wayar ido. A hankali yanzu babu abin da ke yi min daɗi. Ina kallo ta katse, kira na biyu sake shigowa. Da ƙyar na saita natsuwata na ɗauka. Hello, na ce cikin wata irin murya. Jikin ne? Gani nan zuwa Nadiya, kin ji? Ki yi shiru, bari na zo na ɗauke ki mu je asibiti ko? Zan yi magana ya katse wayar. Sadiq ne fito daga ɓangarensa yana ƙoƙarin shiga falon. Ya ji wata tattaunawa tsakanin Hajji da Momi, tsak ya tsaya. Ni fa ina ga mun yi jika fa, don wannan ciwon Nadiya na dare aka ce tana yi ban yarda da shi ba. Ciki ne wallahi. Cikin tsananin farin ciki nake Hajji, ko ba komai za mu ga ɗan Sagir. Gaban Sadiq ya yanke ya faɗi, wani jiri ne ya soma yayi baya ya dafe gado. Gashi ya sa kai ya bar garin, waɗannan uwan nasa da na gari ne, ai da sai mu ce sa ido a kanta, abin da take so ya rinƙa yi mata. Kin san masu ciki da tsarabe-tsarabe, ya dai ce ya tura mata miliyan 1. Dafa ƙirji Sadiq ya riƙe kai, miliyan 1? Ya zaro ido ya riƙe haɓarsa yana jinjina kai. Nadiya ciki? Ta yaya Nadiya na za ta yi ciki bayan abin da ya aikata a kan Sagir? To ko dai acid ɗin da ya shaƙa bai yi aiki ba ne? Kai, Nadiya ba za ta yi ciki ba, ba zai taɓa barinta ta samu ciki ba wallahi. Fitowa ya ko kallon su bai ba zai wuce. Momi ta dakatar da shi, a yanzu ko gaisuwa ka fi ƙarfinta a gare mu? Sai duk anya kuwa wannan hanyar da ka ɗauka mai ɓullewa ce? Momi, ina ce dukkan kun goyi bayan matar yaya. Ƙiri-ƙiri gashi nan ta raba ni da ɗan uwana. Yanzu yaya a ce ya tafi ko nema na bai yi ba, kuma kun juya min baya fi sabilillahi. Kawai daga na yi kuskure. Ya ƙarasa magana cikin taushin murya, yana sane yi wannan acting ɗin don ya samu damar gudanar da abin da ya shirya. Zo nan ka zauna, taho kusa da ni. Ganin Momi ta sako yasa ya fashe da kuka, ya nufi wajenta. Nan da nan Hajja ma idonta ya cika da hawaye. Tausayin Sadiq da ke kama su. Na fito kenan ina kiran mai aiki na sai ga Suleiman ya iso, sai daga bana ya faɗi. Na zabura na koma ciki da sauri. Hotunan mu da suke falo da Sagir duk na kwashe, na bar wanda ni kaɗai ce kawai, sannan na koma na yane kaina da gyale. Na fito na ƙarasa ƙaramin gate ɗin sashi na na buɗe masa. Ajiyar zuciya ya sauke, kin warke kenan ko? Wai kin ga yadda hankali na ya tashi Nadiya, ko dama ciwon shagwaɓa ne? Na sa tafin hannuna na rufe fuskata sannan na ce, mu je ciki mana, bismillah. Gabana na tsananin faɗuwa, yau ne karo na farko da Suleiman ya zo inda nake har cikin gida. Na rasa dalilin da yasa zuciyata ta kasa tausata akan na sanar masa da ni wace ce, amma na gagara yadda zuciyata ta makance da tsananin ƙaunarsa. Haɗuwar farko, love at first sight. Ya dai na ga kamar kina tunanin na mai da kaina gefe? Na ce kawai yau farin ciki nake yi ka zo gidanmu. Murmushi kawai yayi, sai dai gaba ɗaya kamar ba shi da natsuwa. Da ƙyar na lallaɓa sai zauna, idon sai sauka akan rigar da ke jikina. Da sauri ya ɗauke kansa ya ɗare ya ce, je ki canji wannan rigar da ke jikinki. Wannan mijinki ya kamata ya ga wannan kwalliyar ba ni ba. Na ɗan tsuro baki zan yi shagwaɓa. Ya haɗa girar sama da ta ƙasa, hakan ya sa na juya jiki a sanye na tafi bedroom ɗina.